Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna
yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Ubangiji madaukakin sarki ya wajabta mu a azumi, kuma muna nan muna yi, muna wa musulmi barka da shan ruwa. Bayan haka, da yake ana fuskantar harkokin aikin hajji ne, harkokin aikin hajji suna da faɗi, to zan ɗan ɗauki guda in yi magana a kai, shine samun isasshen guzuri. Allah ya ce fata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ku yi guzuri, babu babban guzuri hiyayyen shi shine tsoron Allah. Malamai suka fassara wannan aya fassara biyu. Wasu suka ce guzuri na tsoron Allah shine mahihici, ya zan sadda mutum ya tasamma haramaini sharifaini ya tsalkake zuciya ta, ya koma na Allah, ya ji tsoron Allah cikin duk abin da zai yi tun farkon haji har ƙarshensa. Malamai sun fassara haka saboda ita taƙawa, tsoron Allah, mabuɗi ne na kowane alkhairi kuma makulli ne na kowane sharri. Saboda haka Alƙur'ani ya ce ku yi guzuri, amma hiyayyen guzuri shine tsoron Allah. Don da mutum ya zo haramai ne da tsoron Allah, to babu shakka zai samu riba har da ribibi. Fassara guda kenan. Wasu kuma suka ce a'a, fata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, wato ku yi guzuri, yin hiyayyen guzuri tsoron Allah ne. Tsoron Allah shi an mabuɗin kowane irin alkhairi kuma shi an makullin kowane irin sharri. Saboda in mutum na tsoron Allah, bai buƙata a kawo mai ɗan sanda kusa gare, bai buƙata a kawo mai alkali, bai buƙata wani mutum wanda zai kalli abin da ya kai ko ya ce ya yi ko ya ce bai yi ba. Shi yasa shi tsoron Allah shi ne isasshen guzuri, shi ne guzuri na ƙwarai. To bale ma inda an ka tasan ma kusan an kai ma Allah, an je fadar Allah ne. Na'am, wanda ya je Makka to kamar ya je fadar Allah ne. A ko ina ya kamata mutum shi ladabi ya ji tsoron Allah, to bale in ka je fadar Allah. Hakanan kuma in kana Madina, kana kusa ga Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, wanda nan kuma ya kamata ka zama mai ladabi a harar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai a sannan irin mutanen da za a haɗu da su, in babu tsoron Allah ta ba za ta yi ba. Za ka haɗu da mutane daban-daban daga ƙasashe daban-daban da rayuwa daban-daban, wanda in ba a sa tsoron Allah ba to harkar ba za ta yi ba. To bisa ga wannan kenan, duk wanda ya tasamma Makka dole shi riƙa abin da zai yi guzuri da shi, saboda za ka je ne cikin wata ƙasa wadda ba taka ba, baka saba da su ba, baka san wanda suke ba, to tahiya ba tare da guzuri ba kamar ya da kai ne. Saboda haka yake da kyau ga musulmi ya tattali isasshen guzuri wanda zai amfani da shi a can Makka da Madina. Akwai bukatu da yawa waɗanda ka taso mu alhaji, tun daga sayan harami har zuwa wurare daban-daban, ziyarce-ziyarce da dai sauran ayyukan ibada, waɗanda dole musulmi na buƙata ya samu isasshen guzurin da zai amfani da shi a wajen waɗannan ayyuka na hajji. To kuma guzurin nan shi zai zama kamar wani aminci ga mutum, tun da nan babu dangin uwa, babu dangin uba, babu wani abin da ka saba na wata sana'a, ka zo ne kai ibada. To sada duk babu guzurin, sai zan kamar baka da wani abu wanda zai zama aminci gare ka a cikin aikin da haka. Saboda haka yana da kyau ga musulmi su tattali guzuri saboda wannan aiki na ibada. Allah shi ba mu yin wannan aikin ibada a cikin nasara. Alhamdulillah.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna.